Kafin ku ji abin da muke tafe da shi, ga kanin labarai.
To Sarfilu, ministocin ƙasashen tsaro na NATO za su gana a ranar Alhamis Juma'a, inda ake sa ran cewa ministan tsaron Ukraine Oleksiy Reznikov zai yi wa mahalarta taron bayani a game da halin da ake ciki dangane da yaƙin ƙasar da Rasha. Wani harin da ake zargin 'yan ƙungiyar Al-Shabab da kaiwa ya yi sanadiyar sheƙa jami'an 'yan sandan Kenya takwas har lahira. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 110 ne yaƙi, zalunci da kuma take haƙƙin ɗan adam ya tilastawa barin muhallansu a faɗin duniya a ƙarshen shekara ta 2022.
To, kanin labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin a dakatar da shugaban hukumar EFCC, wato Abdulrashid Bawa, domin a samu damar gudanar da waɗansu bincike-bincike.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin. Haka kuma za a ji cewa ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta yi Allah wadai da wani kisan gilla da aka yi wa mambanta.
Shekaran jiya akwai wani Bafulatanin mu na Asara, sarkin Fulani Asara, yana kan hanya zai shigo su kama shi, aka kai shi gani, aka kashe shi, kuma aka yi guntu-guntu na naman shi.
Daga nan Alheri Grace Abdu za ta shigo mana da shirin ta na Domin Iyali, amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Ga labaran kamar yadda muka same su dalla-dalla. Ana sa ran cewa za a mai da hankali akan batun bukatun tsaron Ukraine na gaggawa da na dogon zango yayin da ministocin ƙasashen tsaro na NATO za su gana a ranar Alhamis da Juma'a a Brussels, inda ministan tsaron Ukraine Oleksiy Reznikov zai yi wa mahalarta taron bayani a game da halin da ake ciki dangane da yaƙin na Ukraine. Abin da ƙasar ta fi buƙata cikin gaggawa daga waɗannan bukatu, a cewar mataimakiyar ministan tsaron ƙasar Hanna Maliar cikin hirarta da Muryar Amurka a jiya Laraba, shine makaman da ƙasar za ta kare ƙasar daga hare-haren Rasha ta sama da kuma cimma burinta na dawo da ikon wasu yankunan ƙasar da Rasha ta karɓe wanda ta fara samun nasara daga makon jiya. Bukatar Kyiv ta dogon zango ita ce batun shigar da ita cikin ƙungiyar kawancen tsaron ta NATO mai mambobi 30 ba tare da bata lokaci ba. Bukatar da ake kyautata zaton za a tattauna a kanta sosai a ganawar da shugabannin NATO za su yi a watan gobe a birnin Vilnius a Lithuania. A wannan makon ne ake sa ran cewa ministocin za su sake duba bukatun sojin Ukraine a kuma tsara shirin haɗin gwiwa, sannan a sake waiwayar batun ƙarfin tsaron ƙawancen. An gwabza fada a wasu biranen yammacin Sudan masu rauni a ranar Laraba a wani matakin faɗaɗa fadar da aka kwashe kimanin watanni 2 ana gwabzawa a ƙasar, yayin da alƙaluman mutanen da suka arce daga gidajensu ya haura miliyan 2. Rikici tsakanin sojan ƙasar da ƙungiyar 'yan bindiga na Rapid Response Support Forces ya haifar da matsalar jinƙai a Khartoum da ma manyan birane a yankunan Kordofan da Darfur. Yadda faɗan yake ƙara faɗaɗa na barazanar ƙara tsawaita rikici, kana yana iya janyo hankalin ƙungiyoyi masu makamai, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da ƙabila da kuma wasu daga waje. A hirarsa da kafar talabijin ta Alhadath daga El Janina inda ake jin karar bindiga, Hamis Abbakar, gwamnan jihar Darfur ta Yamma, ya yi kira wato ya yi kiran ƙasashen duniya su shiga lamarin da ya kwatanta da kisan kare dangi. Yankin Darfur a ƙasar Sudan ya sha fama da rikici tun farkon shekara ta 2000, lokacin da ya raba miliyoyi, wato rikicin da ya raba miliyoyi da gidajensu, kana hare-haren Larabawa 'yan ta'adda, wato 'yan tada kayar baya da aka fi sani da Janjaweed, ya yi sanadiyar kisan mutane 300,000. Jami'an 'yan sandan Kenya takwas sun riga mu gidan gaskiya a lokacin da wata mota ta taka wani abin fashewa. Harin da ake zargin 'yan ƙungiyar jihadin Somaliya na Al-Shabab ne suka kai, a cewar 'yan sanda. Wannan lamarin ya auku a ranar Talata ne a gundumar Garissa da ke gabashin Kenya, yankin da yake kan iyaka da Somalia, inda Al-Shabab suke kai wa gwamnatin ƙasar mai rauni munanan hare-hare a Mogadishu sama da shekaru 15. Kenya a karan farko ta aiki da dakaru Somalia a shekara ta 2011 domin tarwatsa 'yan ta'addan da suke da dangantaka da Alka'ida. Sannan kuma a yanzu suke kan gaba wajen samar da dakarun da ƙungiyar AU take ɗaukan nauyinsu domin yaƙi da ƙungiyar.
To sai dai kuma sun fuskanci wasu jerin hare-haren ramuwar gayya, ciki har da wani mummunar ƙawanya a kasuwar Ƙofar Yamma a Nairobi a shekara ta 2013, wanda ya sanadiyar rayuka 67. Kana wani harin a jami'ar Garissa a shekara ta 2015, inda aka kashe mutum 148.
To nan jima kaɗan Aisha ta sake da labarai. Kafin nan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC Abdulrashid Bawa na sai illa masha Allah, wanda ya haka rahotanni ke nuna da cewa yana hannun hukumar bincike ta farin kaya DSS don gudanar da bincike a kansa. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Umar Faruk Musa.
Wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da tabbacin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin a dakatar da shugaban hukumar EFCC, wato Abdulrashid Bawa, na sai illa masha Allahu, domin a samu damar gudanar da waɗansu bincike-bincike akan zarge-zarge masu nauyin gaske da ake masa a gurin gudanar da aiki. Sanarwar, wadda babban daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnati Willie Bassey ya sanya wa hannu, ya ce shugaban ƙasa ya umarci Abdulrashid Bawa da ya miƙa ragama shugabancin hukumar ta EFCC zuwa ga babban daraktan gudanarwa na wannan hukumar domin riƙewa har lokacin da za a kammala bincike-binciken da za a gudanar a kan Abdulrashid Bawa. Wannan matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka a kan Abdulrashid Bawa bai zo da waɗansu 'yan ƙasa da mamaki ba, saboda ana la'akari da dama an daɗe ana takun saƙa tsakanin shi da waɗansu manyan 'yan siyasa a Najeriya, wanda ake zargin ya haɗa baki da gwamnati mai ci a wannan lokacin wurin uzurawa ko takurama waɗansu wanda gwamnatin lokacin ba ta yi da su. Daɗin daɗawa, ana zargin ya sa ido akan waɗansu al'amura da suka shafi Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yana kamfe. Sannan kuma maganar canjin kuɗi na naira da aka yi wanda ya kawo cece kuce a Najeriya, wanda Bola Ahmed Tinubu ya zargi cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗauki wannan matakin ne domin kare lagonsa na lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar. Na tuntuɓi wani babban lauya a Najeriya wanda ke da ƙwarewa akan sha'anin kundin tsarin mulkin Najeriya, wato babban lauya Abdulhamid Muhammad, domin in ji matsayin doka dangane da wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, inda yake cewa.
Akwai doka wadda ta kafa wannan hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa. A sashen ta sashe na biyu zuwa sashe na uku da ita wannan dokar ta yi tanajin naɗa shugaban hukumar da mambobin ita wannan hukumar a ƙarƙashin ikon shugaban ƙasar Najeriya, wanda ita kuma majalisar dattijai tana da ikon zartawa akan wannan naɗi da shugaban ƙasa ya yi ma waɗannan mutane. So sannan kuma dokar ta sake yin tanajin cewa a sashi na uku zuwa sashi na biyu ya ba shugaban ƙasar Najeriya cire waɗannan mambobi na wannan hukumar ko dakatar da su daga mukaminsu. To dokar yadda ne nazarinta, babu inda ta tanaji ƙarara wadda ta nuna cewa shi shugaban ƙasa yana da ikon cire ciyaman na wannan hukumar. To amma a idon doka shine duk wanda yake da ikon naɗi ko naɗa wani mukami, to yana da ikon kuma ya dakatar ko kuma ya cire. Dokokin Najeriya da manyan kotunan Najeriya sun fassara waɗannan al'amura.
To wannan ya nuna cewar ko dakatarwa ko cirewa duk iko ɗaya ne, wato ana nuhin ba a buƙatar majalisa ta amince kafin ya tsige shi, ya cire shi bayan ya dakatar da shi a yi bincike?
Eh, wannan dokar ba ta tanaji haka ba, amma in zai yi naɗi ne, zai naɗa shugaban wannan hukuma, sai ya tura sunan, wanda ita kuma majalisar dattijai ta ƙasa za ta zartar da wannan ko kuma ta amince da wannan naɗi da shugaban ƙasa yi. Amma babu inda aka ce zai koma majalisa dattijai domin ya nemi izinin su kafin ya cire.
Babban lauya kenan Abdulhamid Muhammad a tattauna da ne da shi a Abuja. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
To a gaida Umar Faruk Musa. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Aisha ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 110 ne aka tilastawa barin muhallansu a faɗin duniya. Filippo Grandi, babban kwamishina mai kula da al'amuran 'yan gudun hijira a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya faɗa wa manema labarai a Geneva a ranar Litinin cewa mutane miliyan 108.4 ne suka rasa muhallansu a sanadiyar yaƙi, Zalunci ko kuma take haƙƙin ɗan adam a ƙarshen shekara ta 2022, wato ƙarin mutane miliyan 19. Grandi ya ce mamayar Rasha a Ukraine, wanda aka fara tun watan Fabrairun shekara ta 2022, shine babban makasudin ƙarin da aka samu. Tuni alkalaman suka haura zuwa miliyan 110 a sakamakon rikicin Sudan mai tsawon makonni 8, wanda ya sanadiyar raba mutane miliyan 2 da muhallansu. Daga ƙarshe, China ta ce ta kulla haɗin gwiwa mai ma'ana da hukumomin Falastin a yayin ziyarar Shugaba Mahmud Abbas a ƙasar. Sanarwar da aka yi a ranar Laraba na nuna wani mataki da China ta ɗauka na gangaminta na yin tasiri a fannin siyasa da tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya. Yankin ya kasance wani sabon al'amarin gasa tsakanin Beijing da Washington, inda China take neman hanyoyin samar da makamashi da kuma tallata irin tsarin gwamnatinta domin wato kalubalantar tsarin mulkin ƙasashen yamma na demokuraɗiyya. Ko da yake kwarewar China a Gabas ta Tsakiya ta ta'allaka ne a ɓangarorin, wato a ɓangaren gine-gine, kere-kere da sauran al'amuran da suka shafi tattalin arziki. Beijing ta jima tana kulla dangantakar diflomasiyya da hukumomin Filastino, sannan kuma an yi wa Abbas cikakken tarbar ban girma na soji.
Madalla. A Najeriya, yayin da wasu al'ummomi ke ci gaba da fuskantar hare-haren da ake ganin Fulani barayi ne ke kaiwa, ita ko ƙungiyar Fulani makiyaya, wato Miyetti Allah ta ƙasa, kokawa ta yi akan cin zarafi da ta ce ana yi wa Fulani a ƙasar. Wannan na zuwa ne a lokacin da ƙungiyar ke mayar da martani a kisan gillan da aka yi wani Bafulatani a Sokoto da sunan jagoran barayin da suka addaba jama'a ne, wanda ƙungiyar ta ce ba wanda ake tuhumin ba ne a kashen. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Ayyukan 'yan bindiga na ci gaba da tunzura 'yan Najeriya, abin da kan kai wasu lokuta ga jama'a su ɗauki doka da hannu. Irin haka ne ya faru a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya a makon da ya gabata, inda jama'ar gari tare da masu aikin tsaro na sa-kai suka yi wa wani Bafulatani kisan gilla da sunan cewa shine Carande, jagoran barayin da ke addabar jama'ar yankunan Illela, Gwadabawa da wasu sassa da ke gabashin Sokoto. To sai da ƙungiyar Fulani ta ƙasa ta Miyetti Allah ta ƙara akan cewa abin da aka yi ɗaya ne daga cikin jerin ayyukan cin zarafi da ake yi wa Fulani.
Sunana Bello Aliyu Gotomo, kuma ni National Secretary General ne na Miyetti Allah ta Najeriya. Wani kashin gilla da aka yi ma mutanenmu, abin ya wuce wuri. Shekaran jiya akwai wani Bafulatanin mu na Asara, sarkin Fulani Asara, yana kan hanya zai shigo Sokoto, aka tare shi nan bakin Kwari, garin Kwari. Aka kama shi, aka kai shi gani, aka kashe shi, kuma aka yi guntu-guntu na naman shi. Yau in an kashe Sharambe ɗin nan, tunda an ce shugaban yan daba ne shugaban, ai mu ma rawa za mu yi, murna kuma mu yi shagali cewa dan ta'adda an kashe shi. Amma wannan dai da aka kashe shekaran jiya, sarkin Fulani Shehu Asara ne, wanda an naɗa shi sarkin Fulani, inda yana da wata mugunta ba za a naɗa shi ba.
Na tuntuɓi wani mazaunin garin akan ko suna da tabbacin ɓarawon ne aka kashe.
A to, mu yan sa kai da su haka mu suka zo da shi suka ce shi ne, to shi ne mutanen gari suka kashe shi.
Ba ku tsaya muka bincika ba, kawai da 'yan sa kai suna kawo suka ce shine sai aka yi mai wannan aikin.
A sai mutane suka kashe shi ba.
To yanzu wani yanayi ake cikin nan Giga ne da kuma can?
Yanzu yanayin da ma ake ciki, ga barayin nan sun taho mu, sun kashe muna mutane, sun yi mutum takwas yanzu yanzu magana da ake ciki.
A ina?
Nan Giga ne, nan bakin gareja, nan akwai wani dan daji nan ƙauyen Giga ne da yamma ga Giga ne. Nan yanzu haka nan ina bakin asibiti ne wurin ganin wani bawan Allah da sun kalbi.
Har wa yau na tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin al'umma a yankin wanda baya so a ambaci sunansa, wanda ya ce tabbas barawon ne aka kashe, duk da yake daga baya suna jin ƙananan maganganu na cewa ba shi ne ba. Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, inda muƙaddashin kakakinta a jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya bayyana cewa.
Officially haka babu wanda ya zo ya yi report ɗin cewa ba wancan ɗin ta'addan ne aka kashe ba. Kaga su police cannot even tell you wancan Charambi aka ce mai ko Charambi da aka cewa an kashe. A police ba san shi da huska ba, vigilante suka wannan action din kuma we tried all efforts mu abun ga ne, amma kaga ba mu samu ba saboda ni aka ce mai kamar yadda ni gaya ma, officially ba mu da wani abu da zai da pointing wannan, but an kashe mutum, yes, quite alright, an kashe. Kamar da an saba dai ana kai bincike da sauran abubuwa, we are still on the matter.
Ƙungiyar Miyetti Allah dai ta ce yanzu haka Fulani suna fuskantar barazana a wasu sassan Najeriya, domin ba da jimawa ba an hallaka wasu Fulani makiyaya su 10 A wani yanki na jihar Niger.
Aka tare su a Mashegu Local Government, yara guda 11 suna tare da garke takwas na tumaki, garke uku na shanu. Aka kama su duka aka kashe su, aka bar guda ɗaya. Kuma duk yaranmu ne na nan Sokoto.
Masana na ganin cewa wannan lamarin, idan ba a kula cikin hanzari ba, yakan iya kai ga haifar da mummunan matsala fiye da yadda take yanzu. Akan hakan ne ma ƙungiyar ta ce za ta tunkari mahukunta da neman ɗaukar matakan da suka dace domin takaita matsalar. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To, a gaida Muhammad Nasir. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60, sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafukan mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin ko kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu dai a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe 1 da minti 17 na dare. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Duk magana 'yancin nan da ake, wallahi a iya ilimi na da dokokin da na karanta, babu wata doka da ta ba wa mace 'yanci sama da 'yancin da Allah ya bata, babu ita a duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Abin da ya fita fili a tattaunawar da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari jagoranta da masu ruwa da tsaki da suka hada da Barista Aisha Aliyu Tijani da Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo da kuma Ustaz Abubakar Abdulsalam shine mutane da dama da suka hada da wakilan al'umma ba su fahimci ainihin abin da ake nufi da 'yancin mata ko kuma yadda za a iya kare wannan 'yancin ba tare da an saba wa addini ko al'ada ba. Kamar yadda Barista Aisha ta bayyana da Mahmud ya tambaye ta cewa.
Barista, yancin nan naku, an ce ku kanku matan, a bayanin ki da kika yi kin ɗauko mana salsala, kun fara karatun ya fara nisa kuma kuna shiga aikace-aikace, gashi yanzu ke bayan kasancewa ke lawaya ma ne ma kike digirin digirgir misali, kuma ire-iren ki ba za su kidaye ba ko da a nan birnin Kanan nan misali. Me yasa ake ta samun wannan kwan gaba kwan baya ne game da fahimtar shi kansa wannan yancin naku ne? Gashi kun yi karatun, kuna shiga ku fita, amma har yanzu kamar bata canza zani ba. Ilimin naku kamar za a iya cewa ne baya tasiri ko me?
To, bari in goya akan magana comrade, rashin girmama ilimi shine kawai. Yanzu ya kama misali ba a karatu. To, misali zan baka takaitacce kan maganar Buffalo ɗin nan. Wanda ya fi kowa hakikancewa akan ba za a yi ba, da za ka turke shi ya gaya maka section ɗaya, bai san shi ba. Wanda ya fi kowa yakar Child Rights Act, da za ya tsaya ka tambaye shi me section kaza ya ce, ba zai fi iya ba. Wanda ya fi kowa yakar Equal Gender and Equal Opportunity Bills, da za ka turke shi ba zai ce me ta ce ba. Illa ka ce sai dai ya kawo maka wannan aibin da ya ci karo ko da musulunci ko da ci tashi al'adar. Ya manta da cewa idan aka ce an yi domesticating ɗin doka a gwamnatin tarayya, ai domestication shi kanshi ba wai ka yi magana copy and paste na dokokin turawa ko suna yin doka abin da ya ta dace da humanity da morality na hankalinsu da dacewarsu ta ɗan adam, wanda ya dace da 'yancin kowa a duniya na ya rayu, ya zauna lafiya, ya ji daɗi, kuma ya yi abin da Allah ya aiko shi ya yi a doron ƙasa. Wannan shine mission ɗin bature. Bai daka zauna da yunwa ba. Shi ma sai a ce aƙidar bature ce, tun da kai addinin ka an rubuta maka zaman yunwa. Ai ka ba inda aka rubuto maka. Shi yasa in aka zo ana magana yancin mata za ku yi ta rigima da su. Tunda ya zo ya ga kun matayen mu a ƙasashen musamman arewacin Najeriya, sai a ce maka duk minti ɗaya a wani statistics ɗin mata 10 suna mutuwa akan haihuwa. Ko ƴaƴayen da aka haifa sun mutu, wanda a ƙa'idar kiwon lafiya haihuwa ba dalili ce ta mutuwa ba, inda za a ci a ƙoshi a yi ta lafiya kuma a samu kula. In dai za a haihu a asibiti, a je antenatal a samu kula, a ce mace tana cin abin da ya dace, Ka gane, babu dalili a ce wai an haihuwa ta zama sanadin mutuwa. Mu baƙaƙe ko mu a nan gargajiya, saboda ba mu waye ba, muna mutuwa akan curable da preventable diseases.
Wato cutuka da za a iya ko a magance su.
Za a iya maganin To haihuwa ba wai dalili ne na ce a mutum ba. Duk maganar 'yancin nan da ake, wallahi a iya ilimi na da dokokin da na karanta, babu wata doka da ta ba wa mace 'yanci sama da 'yancin da Allah ya bata, babu ita a duniya. Ba a taɓa kwabarin ɗinta ba. Yau da 'yancin musulunci aka ɗauko da haƙoƙinmu, kullum ina magana, wallahi malaman Kano ma ba za su iya magana ba, saboda sun san cewar mace ba a sa ba ta haƙƙinta da Allah ma subhanahu wata'ala ya ce a bata ba, ba a bata ci ba. A ina aka bata?
Ba ma gashi kun yi karatun ku kuma kun za a iya cewa kun gaza ne?
Faɗi misali, ba gaza aka ba, ana faɗi kuma ana ganewa, wacce tai tana ganewa. Yanzu misali mutum ya zo ana magana ciyarwar mace, ya ce maka Allah ne bai horan ba, ai ina ake wannan zancen? Bayan a ka'idar musulunci shi auren ma bai hau kanka ba sai da aka ɗora ka a mizanin istita'a, sai kana da kwatankwacin gwargwadon tattalin arzikin da zaka iya ciyarwa da shayarwa da accommodating ɗin haihuwa. Da in ɗa ya zo, ba a musulunci bai yadda ka haifi ɗan da ba za ka iya ci da shi ba. Musulunci bai yadda ka auri matar da za ka bata da yunwa ba. Mu ba mu san babu ba, mu kawai ƙoshi aka ce mu.
Ku mata.
Mu ci mu ƙoshi, shi isa wacce aka saka Allah ya kasa ya tsare a hukumance a biya kuɗin haihuwa da shayarwa, ga malam yana zaune. To ina ga wacce ake aure take cikin gidan aure, ai kaga tafi kowa cancantar haƙƙin kula. Ka fahimta? A al'adar ƙasa Hausa ne kawai ake mutuwa a bar mace da 'ya'ya barkatai. Ba ta da ilimin yadda za ta yi da su, ba ta da ilimin karatu, ba ta da na sana'a, ba ta da na yadda za ta yi ta sarrafa 'ya'yan. A musulunci doka haka take? Child Rights Act ma ba ta yadda da wannan ba. Yadda musulunci bai yadda ka haifi ɗan da baka kula da shi ba. Kawai ƙara ce akan wannan domestication ɗin nan kan ka ƙarasa damar da aka ba wa ita Najeriya, misali in ta ɗauko wannan doka ta yammacin duniya, sai aka ce ta yi ratifying. Ratifying farko shine ta sa hannu ta yadda, sai ta karɓo, ta zama, kaga kenan ta zama signatory ta wannan convention ɗin. In ta karɓo ta zo da ita, sai kuma 'yan majalisar tarayya su karanta ta. Allah ya ji kan kwamarar bai mutu ba, karatun ake inda ba su gane ba, su ɗauko ahalin zikiri wanda suke da ilimin, a biya su su zauna su yi musu tafsirin kaza da aka ce kaza yake nufi. To ba su ba. Sai a shekara 30 a Najeriya ana zancen doka, wani bai san sunan title ɗin dokar ma, bai san ta ba. Idan gwamnatin tarayya ta ɗauko ta yi, za ta karanta me ya yi daidai da al'adarmu, da mu rayuwarmu, da cimarmu, da zamantakewarmu, da al'adarmu, da addininmu. Sai ta zo ta yi domesticating ɗinta, ta caccanja abin da ya mata mai mata da wanda bai mata ba. Shine domestication na mataki na farko. Sannan kuma in ta yi wannan, sai a ba da dama wannan doka ta zama ta Najeriya, to kowace jiha ita ma ta yi nata local domestication ɗin. Najeriya ƙasa ce wacce take da local government sama da 700, state 36. Yare nawa gare mu a Najeriya? Al'adu nawa gare mu? Addinai nawa gare mu? Ka fahimce ni? To kowane ɓangare, misali Kano, majority Hausa ne musulmai, in suka ɗauko dokar su kuma sai su karanta ta daidai da addininsu da al'adarsu. Babu wani wai a ce wai an ɗauko doka da ta sha bamban da addini. Kai za ka gyara ta ta kalle ta. Ka fahimce ni? To kai baka zauna ka karanta ta ba, kawai ka mata kallon ta yamma ce. Wanda da za ka zauna ka karanta, kiran da nake wa 'yan uwa shine a karanta doka. Shi musulunci bai haramta mana cewa in mun tsinci abin da ya daidai da addinin mu mu ɗauka, abin da bai daidai ba mu gyara. Kuma menene bai daidai din ba, ƙididdigaggu ne. Mun yi karatu Child Rights Act ɗin nan, section 6 ne bai yi daidai da musulunci ba, amma in muka ɗauke su kowanne za mu iya gyara su ya yi daidai da kallon musulunci.
To dama malam zai mana lissafin wasu wata nukuda guda bakwai a wata yawa. To amma malam, kafin mu kai ga wannan lissafin da abin da yake wata tambihin da ya shafi waccan doka da ita Sanata Biodun ta wato gabatar ba, musamman halin da ƙudurin nan yake ciki ba. Ku malamai, kamar wannan abin ya shafe ku kuma misali wannan matsalar da ake magana na duk da kun yi karatu.
Amma wasu daga ciki ana zargin ku cewa idan al'amari ya bujuro ba kwa tsaya ku karanta shi ku fahimce shi, kawai sai ku hau mumbari ku faɗi matsaya. Ba ka ganin wataƙila irin waɗannan abubuwan su ma suna mayar da hannun agogo baya, musamman akan abin da shafi matan da matan nan suna da abin da ake cewa zai a sensitive, wato mutane masu da ake buƙata a ririta su misali?
Yau ma za a bi mu bashin amsar wannan tambaya zuwa mako mai zuwa idan mai komi mai kowa ya nuna mana. Muna godiya ta musamman ga bakin namu, Barista Aisha Aliyu Tijani da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo, sai Mahmud Ibrahim Kwari da ya haɗa da Ustaz Abubakar Abdulsalam Baban Gwalle da kuma Mahmud Ibrahim Kwari da ya ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin, sai kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin. A madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya. Mata su.
To madalla, da wannan ko muka zo ga shirin na ƙarshe, labarai amma.